الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, yan uwa masu kallon mu da saurare, muna sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan halka wadda na ba unwani da sako zuwa ga muƙaddamai na ɗariƙar Tijjaniya daga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wato wannan sako, kamar yadda na ce daga Shehu radiyallahu anhu, ina ɗaukan maganganun da Shehu ya yi na a sharaɗi ko sifofi na shehi. Kamar yadda na faɗa, halayen da muke ciki labudda mu kalle su min al'asas. Kuma karatuttuka sun wadata ƙwarai yadda ya kamata muridi ya kasance a wurin shehi. Kullum muna jin wannan, muridi ka zama kaza, muridi ka zama kaza, sharaɗin muridi kaza. Amma shin shi shehin bai da wani sharaɗi ne? So ya kamata mu kalli waɗannan maganganu daga Shehu radiyallahu anhu, a riƙa yi wa juna nasiha, ana ƙara tunatar da juna abubuwan da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ɗora. Saboda a cikin silsilar wannan karatu na sako zuwa ga muƙaddaman ɗariƙar Tijjaniya, za mu zo inda Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake magana, yake cewa mafi girman ɓarna, mafi girman abin tayar da hankali, sai ce babu kamar zallatul akabir, zamewar kafa na manya. Kai ne jagora amma kuma kai ne kai tuntuɓe, to lalle na bayan ka dole su tuntuɓe. Muna so shehannai fa su san cewa su ne direbobi, muridai su ne fasinjoji. Idan kowa zai iya yin barci a mota, kowane fasinja zai iya yin barci a mota ba haɗari, amma ran da duk aka ce direba ya yi barci akwai haɗari. Kowa zai iya rintsa idon shi a cikin mota tana falla gudu ba haɗari, amma direba in ya rintsa ido akwai haɗari. So da haka al'akabir ɗin nan su ne direbobi, su waye fasinjojin? Muridai. So da haka mutuwar muridai tana hannun shehannan, ma'ana halakar na cikin mota tana hannun direba. So dole ne ashe direba ya zama alahazar. Ina ganin ma ya kamata ya zama a direba shi ya fi a matsawa da dokoki da ka'idoji fiye ma da fasinjan da aka ɗauko. Mu muridai fasinjoji ne, shehannan nan ku ne direbobinmu. So labudda ya zama iltizam na ka'ida da shurut ya fi tsanani akan kuma fiye da muridi. A yau abinda nake so in yi magana, kamar da unwanin rubutuna ya faɗa, menene ma'anan shehi kuma wane ne shehi? Dole sai mun san ma'anar shehi ɗin tukunna. Idan muka san ma'anar shehi ɗin nan, sai mu diba mu ga to wane ne shehi. Shehi shine wanda ya sufanci da wannan sufofin. Dukkan mu za mu yi ta ji ana cewa a sheikh wani, a sheikh wani, a sheikh wani. Ya kamata mu sani ba haka nan ba aka haɗa wannan kalmomin, wannan haruffan suka ba da wannan suna, akwai ma'ana. A sheikh haruffa ne guda biyar. Akwai alifun, akwai lamun, akwai shinun, akwai ya'un, akwai kha'un. Me ake so ga wanda aka ambata da wannan sunan? Ana so ya sufanci da kowace ma'ana da wannan haruffan suka ɗauka. Harafi na farko alif, la budda min ash-shaykh an yakuna aminan, shine alif ɗin wannan. Ka zama amintacce akan kanka, ka zama amintacce a cikin al'umma. Annabi alaihi salatu wassalam a matsayin shi na jagoran al'umma, sai da ya zama ba wai shi yake ambatan kanshi da al'amin ba, duniya gaba ɗaya da Muhammadu al'amin ta san shi amintacce. So da haka dole ne shehi ya sufanci da sufa ta amana. Amana, amana, ina ƙara jaddadawa, amana a cikin komai, amana a cikin kanshi, amana a cikin iyalin shi, amana a cikin almajiran shi, amana a cikin jama'an da yake rayuwa a cikinsu. Labudda an yakuna aminan, ba makauta sai shehi ya sufanci da sufa ta amana, ya zama amintacce, kar ya zama akwai ha'inci a tare da shi. Idan ya sufanci da sufar amana, to ya samu tabbaci akan harafin farko alif. Daga nan sai lam sai ta zo. Lamun ɗin nan sai ta ce ni kuma na zo suna na lilul janibi, tafshin ɗabi'a. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik.
Annabi alaihi salatu wasalam layyinul janibi ne. A matsayinka na halifan manzo Allah, labudda an takuna layyinal janibi. So dole ne shehannai su zama wani kiran ne haka yau? An yi rizumi. Dole ne shehannai su zama sun sufanci da wannan sufar ta linul janibi. Yanzu misali, shehi kullum haiba da kwarjini, ya zama wani dodo-dodo a cikin almajirai. Bai fito ya zauna cikinsu ba, bai fito aka yi jam'in sallah da shi ba sai ya ga dama, bai fito aka yi zaman wazifa da shi ba sai ya ga dama, bai fito aka yi zikirin juma'a da shi ba sai ya ga dama. Ran da Allah ya sa ya ga dama ya fito, in ya anshi laspika tsorata almajirai kawai yake yi. Akwai ladabi, akwai biyayya, sai ya zame musu wani dodo. To a irin haka ne ko da saƙo ya umarce su sai su ruga da gudu, ya zama abin tsoro. So labudda min shekhi an yakuna layyinal janibi, dole ne ka zama kana da taushin ɗabi'a. Annabi alaihi salatu wassalam, Sayyidina Anas bin Malik yana gaya mana, yana cewa na zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 10, ni yaro ne ina mar hidima, amma ban taɓa yin wani abu ba annabi ya ce dan mi kai, sai ce ko ban taɓa barin wani abu annabi ya ce dan mi baka yi kaza ba. Dan mi? Saboda layyinul janibi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So irin wannan ɗabi'ar da annabi ya yi tare da sahabban shi, labudda ga shehi ya zama layyinul janibi, shine ma'anar lamun ɗinnan. Idan ka sufanci da sufar alif ka zama amintacce, ka sufanci da sufar lam ka zama layyinul janibi, sai shinin ta zo ta yi sallama. To gawata shehi, ba za ka zama shehi ba sai ni ma na samu guri a wajenka. Sai ya ce menene sufar ki? Sai ta ce shuja'a. Labudda an yakuna shehu shuja'an, jarumi, marashin tsoro. Menene shaja'a za ta bashi? Kasancewar ka shaja'a shi zai sanya ba za ka zama imma a cikin muridai ba. Duk inda suka nufa kawai ka nufa. A idan ka zama shuja, kana da ƙarfin da zaka iya, kana da jarumtar da zaka iya a kawar da munkari kowa ya aikata, kowa ya aikata. Ba mujamala a cikin saban Allah, ba mujamala a cikin umarnin Allah. Kowa ya yi ba daidai ba, kana da ƙarfin gwiwar da zaka hana. Amma kana shehi, wani alhaji wani yayi ba daidai ba, sai kai mujamala, sai baka da shuja'a, baka da shuja'a, kai ba shuja'a ba ne. Saboda haka ba za ka sufantu da sufar shehi ba. Labudda li shehi an yakuna shuja'an. Wannan shi zai bashi ƙarfin halin dankwafe duk wata irin banna da ya ga za ta auku a zawiyar shi, kuma kowa yayi. Basarake ne. Yanzu misali mu ɗauki Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. A duk faɗin Najeriya wane ne ake jin tsoro wanda Shehu Ɗahiru ba zai iya gaya masa magana ba, wanda Shehu Ɗahiru ba zai iya masa gyara ba in yayi ɓanna? Ba ruwan shi. To irin wannan shaja'ar labud daga shehannai sai sun yi ta. Amma matuƙar wani zai yi ba daidai ba ka iya hanawa, amma wani in yayi ba daidai ba ka yi mu shi ko ka mai uzuri, baka sufanci da sufar shehanta ba, dan kai ba shuja'a ba ne ba. Labudda an takuna shuja'an. Idan ka sufanci da wannan sufar wanda za ta iya baka damar dankwafe kowace irin ɓanna, baka da tsoro in ba na Allah ba, Allah kaɗai kake tsoro, wani Allah baka tsoron shi, to ka samu sufa ta uku. Sai ya ta zo ta ce wannan kalmar ta ashehu ba ta cika, ni ma sai na samu gurbin zama. Sai a tambaya to ke kuma da me kika zo? Sai ta ce na zo da yaƙini. Shehi sai ya zama yana da yaƙini akan abin da yake yi. Wa abun rabbaka hatta ya take yaqini. Annabi alaihi salatu wassalam yaƙini ya sanya ya zo ya kalli duniya kakkaf, ya ce mata dukkan ku akan bata kuke, ni kaɗai ne nake kan daidai, kuma dole sai kun zo inda nake. Koma gefe shi ɗaya alaihi salatu wassalam. Kai in ba da yaƙini ba zai iya wannan? Yayi ta murzawa, aka zo aka ce in kuɗi kake nema za mu tara maka kuɗi, ka fi kowa kuɗi a Makka, amma ka bar wannan aikin. Yaƙini yasa ya ce ba zai bari ba, dan yana da yaƙini akan abin da yake yi. Idan sarauta kake nema, ka zo mu baka shugabanci a Makka, ya ce ba zai yi ba. Dan me? Saboda yaƙini. Labudda ga shehi ya zama mai yaƙini. Shehu Tijjani, kana zaton ƙaramin aiki ne ya zo ya kalli duk waliyan duniya ce ni ne khatimul auliya'i ba tare da yana da yaƙini ba? Ya ce na ga manzan Allah ya ce mun kaza ba tare da yana da yaƙini ba? Idan ba ka da yaƙini da ka ji matsi za ka yi ta haƙuri ka ce a'a wannan maganan ba haka take ba. An taɓa jin inda ya ce a'a na gano ban ga annabi ba, dan da yaƙini ya faɗa. Wallahi izayar da yake sha Shehu Tijjani akan cewar shi khatimul auliya ne, Da izayar da yake shi akan cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya anshi sako, ba dan yaqini gare shi akan abin da ya faɗa ba, ba shakku ba ne, wallahi da ya janye. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam da ya zo ya ce wa kafiran duniya, ya iske duniya ce dukkan ku ƙarya kuke, ni kaɗai nake gaskiya, kuma sai kun zo inda nake. Wallahi wahalan da Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗauka ba dan da yaƙini ba, da ya an ji ya fasa. Amma ya fasa? Bai fasa ba. Dan me? Dan yaƙini. Kana zaton abu ne mai sauƙi Shehu Ibrahim ya zo ya tara jama'an duniya ce ni ne sahibul faida, ya ɗauko wace irin wahala amma bai janye ba dan yaƙini. So labud daga shehi ya zama yana da yaƙini cikin duk abin da zai faɗa, cikin duk abin da yake ya zama yana da yaƙini. Wannan sufa labud da shehi ya sufanti da ita. Sufa ta ƙarshe sai ya zama ha'un ta zo ta yi sallama ta ce to duk ka sufanti da waɗancan, idan fa ban zo ba na samu mahalli, na samu gurbi a wannan kalmar, to za ta koma a shayyu, babu kha'un, babu kha'un, sai ta zama ashayyu. Dole ba ta zama ashaykhu sai na samu gurbi. Sai a ce to ke kuma da me kika zo? Sai ta ce na zo da alkhawfu min Allah, tsoron Allah. Ya zama duka da amanarka ba kana yi ba ne dan ka burge mutane, dan tsoron Allah. Linin janibinka ba dan ka tara mutane ba ne, dan tsoron Allah. Shuja ɗinka ba dan ka nuna kana da ƙarfi ba ne, dan tsoron Allah. Yaƙininka a cikin Allah. Idan ka haɗa waɗannan sufofi guda biyar ka zama shehi. To mu zo mu kalla. Hakan nan kake zato kawai za ka je dan ka Allah ya hore maka yan dubinka 30, kawai ka je ka siyo shadda yadi 10 a ɗinka ma, ka siyo hula mai kyau, ka siyo carbi ka riƙe ka sha, ka zama shehi. Baka sufanci da wannan sufofin ba? Mustahil. Ko kuma a'a, wani ya haife ni na zama shehi, ban sufanci da wannan sufofin ba? Mustahil. Muna karatu cikin Tabsiratul Anam, muna ganin abin da Shehu radiyallahu ta'ala yake faɗa, annal fadla bil iktisabi la bi mujarradil intisab. Wasu za su ɗauka kaman ko ina suka ga wasu ko wani ko ina da wani hadafi. Wallahi la'azimi ba ni da wani hadafi sai isar da saƙon Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Kuma dole mu wa gyara, ba buƙatar sai mun tsaya muna ta abin da nake so wannan abubuwan da na ambata kawai kowane mutum ya kalle su. Duk wanda ya zama an lakanta masa wannan kalmar ta shehi ana bin shi, ya kalla wannan haruffan guda biyar dukkansu abin da suke ɗauke da saƙon wannan yana da shi. In ba ya da shi ya san bai cika shehi ba. To ba ina cewa ya ritaya ba, a ya ɗauko ɗabi'a ya shimfiɗa ta ya sanya ta a jikin shi man shi kenan a ci gaba. Shi ne abin da nake nufi. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karfafe mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine inda zan takaita a sakona insha Allahu. A sako zuwa ga mukaddaman ɗariƙar Tijjaniya kashi na gaba daga Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana nan tafi insha Allah. Za mu yi tabi daga littattafan Shehu, muna ɗauko sufofi da sharuɗa da abin da ya kamata shehannai su kasance muna karantawa. Allah Ubangiji ya sa mun yi da kyakkyawan niyya, Allah ya sanya mun yi dan tunanin kawo gyara a cikin jama'anmu da taimakon jama'anmu, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka yi na kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi mana, ya mana gafara bi jahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi lokacin da nake wannan karatun ban tuno sunan kowa a zuciyata balle a ce dan wani na yi. Na rantse da zatin Allah ban tuno sunan kowa a zuciyata balle a ce dan wani na yi. Nayi dan Allah, na yi dan ƴan uwanmu, ko in ce dan shehannanmu, malamanmu su ji su gani, tunatarwa ce. Fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka.